Alamomin da suke bayyana mace tana yin maɗigo. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. A yau insha Allahu za ku ji mu da bayani akan wani bincike da aka gudanar. Bayanin dai zai zo muku ne cikin kashi uku. A yau insha Allahu kaso na farko ne za mu fara tattaunawa a kansa kafin mu shiga na biyu. Da fatan za ku saurare mu da kunnen basira kuma a fahimce mu. Kuma ba mun yi wannan bidiyon domin tozarci ko wulaƙanci ga wasu ba. Babu makawa muna ganin yadda 'ya'yanmu da ƙannenmu har ma da wasu daga cikin iyayenmu suke afkawa cikin wannan harka ta maɗigo. Wannan ya sa nake so na bayyana wasu alamomi da iyaye za su iya lura da su a kan 'ya'yansu, ko ƙawaye su lura da su a ƙawayensu, ko miji ya lura da su a kan matarsa don gane ko suna wannan harka ta maɗigo ko kuma ba sa yi. Allah Ta'ala yana faɗa a cikin Ƙur'ani cewa kar mu yi zargi, sannan kada mu yi zato, sannan kada mu yi ƙage. Don haka mu lura da kyau, ba lalle ba ne a ce wanda yake da wannan alamomi yana yi ba, a bari hujjojinsu su bayyana ƙarara kafin a yanke hukunci. Sannan yana da kyau mai saurare ya sani wannan bayani bincike aka yi sosai kafin a gabatar da shi. Ba tare da na cika ku da surutu ba, ga jerin wasu daga cikin alamomin da iyaye ko ƙawaye za su iya lura da su idan 'ya'yansu na yin harkar maɗigo. Allah ya kiyashe mu ya shiryi masu yi. Na farko, rashin son aure. Duk wanda ya zo sai ta kore shi, kuma ba ta so a yi mata maganar aure. Ko da yake akan samu wasu masu shafar aljanu, don haka sai a bincika kafin a yi zargin hakan. Na biyu, nuna soyayya ga mata, bayyana soyayya ga mace 'yar uwarta. Soyayya ba ta ƙawance ba, wanda har tana iya jawo kishi. Domin akwai matan da masu yin wannan harkar idan suna son wata daga cikin matan da suke mu'amala, to ba ta son ta ga wata ma tana saurarar ta sai ita kaɗai. Na uku, za ka ga mace za ta riƙa yawan zuwa gidan su ƙawa kwana, kuma ita ma ƙawar tana zuwa gidansu ta kwana ita ma, kuma idan sun zo kwanciyar bacci sukan saka pyjamas, irin kayan baccin nan ko irin dress ɗin nan da masu harkar suka saba yi. Na huɗu, kishi a kan ƙawa. Nuna kishi a kan ƙawa ta yadda har idan ta ganta da wata za ta iya yin fushi ko yin faɗa a kan hakan. Na biyar, alaƙa da ƙananan yara wanda ta girmewa sosai ko kuma manyan mata wanda suka girme mata sosai. Na shida, buɗe jiki. Masu wannan harkar ba sa kunyar yin tsirara a gaban ƙawayensu, kuma idan ta ga mace 'yar uwarta ta yi tsirara sai ta riƙa yaba wa surarta. Na bakwai, ƙawance mai ƙarfi shine ta riƙe wata ƙawa guda su riƙa komai iri ɗaya, kayan sawa, abin mallaka, komai iri ɗaya kamar su 'yan biyu ne. Na takwas, sanya zobe a tsakiyar yatsu ko ƙaramin yatsan ƙafa, sannan da saka zobe mai kalar rainbow da kuma saka sarƙar ƙafa a ƙafar dama kaɗai. Na tara, ba da kyaututtuka. Idan suna yawan bayar da kyaututtuka da wata ƙawa da suke nuna wata alama ta daban, wato kyauta mai nuna daga namiji kuma daga mace, amma mata ne suka bayar. Na goma, kamanceceniya da maza. A harkar lesbian dole ɗaya ce namiji ɗaya kuma mace, haka suke halayyarsu. Don haka za su iya wannan ta riƙa abubuwa kamar ita ce namijin, ɗayar kuma kamar mace. Na 11, idan suka ga mace mai manyan nono ko babban hips ko manyan mazaunai, to ba sa iya kawar da kai, sun yi ta magana kenan a kai kuma su yi ta kai hannu. Misali, sukan ce a cikin wasa, "Shegiya Ladidi, irin wannan nono haka sai ka ce madarar dano?" Na 12, kisin mace. Ba sa kunya su yi kisin mace da sunan wasa, yanzu za su yi kuma su basar. Na 13.
Kallon fina-finan batsa na lesbian, ajiye porn a waya amma porn na lesbian. Haka shi ma wannan alamomi ne. Na 14, idan mace mai aure ce bata damu da mijinta ya yi saduwar aure da ita ba, a yi mata aure amma ta ƙi yin jima'i da mijin, wai ba ta sha'awarsa, ko da yake shi ma ɗaya ne daga cikin alamomin shafar iska, ba wai kawai iya lesbian ne ke nuna haka ba. Na 15, yawan gaya wa mace tana son ta. Abu kaɗan sai ta rinƙa cewa mace ina son ki, my love, dear, sweetheart, darling, ko bayyana soyayya ƙarara. Na 16, barin dogon farce a ƙaramin yatsa, a kuma yanke yatsun tsakiya, saboda yatsun tsakiya ne suke yi wa juna lalata. Na 17, advocate for female right. Su suka fi kowa nema wa mata 'yanci, yawancin feminist kawai akwai lesbian a ciki. Na 18, akwai hiding, yawo da kayan da ake amfani da su domin aikata ɗabi'ar ta maɗigo. Misali, yawo da sex toys irin su vibrators da kuma dildos. Na 19, nuna interest ko sha'awa da kuma bibiyar shafuka da program, wato shirye-shirye na Pride Community wanda aka fi sani da AKA, LGBTQ da sauransu. Wannan shine alamomi da iyaye za su iya gane cewa 'ya'yansu na aikata wannan ɗabi'ar. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ji alamomin da ƙawaye za su lura da su idan ƙawarsu ko wasu daga cikin ƙawayensu na aikata wannan ɗabi'a ta maɗigo. Da fatan Allah ya shirya, amin.